Kullum in ya zo, in ya gama maganarsa, da ya ƙarshe ta zai jabbala kalam, an yi an gama, mulki sai an ba mu, an ƙwace an gama, haka zai ba ma ko Allah ba tuna. Sai ran da aka karɓa cin Allah ran ya fara inna Allah wa inna ilaihi ana ina wai har sun fara wai kishin kishin wai shirin tafiya Supreme Court, saboda sun san wai a nan ba su nasara. To da yadda Allah yadda kuka gane a nan ba ku da nasara, a can ma Supreme Court din shi ma haka za ku dawo ba ku da nasara. Kuma mu da Allah muka dogara, ba mu dogara da kuwa ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To Algyara, yau ma ga ka wannan fili cikin fara da murmushi, da me kake tafa ne?
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. A gaskiya ne, a koda yaushe mu muna cikin fara'a da murmushi da jin daɗi, saboda mun san kowane yanayi idan ya zo Allah ne yake kawo shi, mai daɗi ko akasinsa. A wannan kafa ta watsa labarai ko ta wannan bidiyo namu mai albarka ta Freedom, an zazzo da yawa an yi maganganu marasa daɗi a kanmu, an yi mana mugun fata, an waye. To sai gashi mu kuma muka zo muka kanmu fatan alheri a wannan kafa, kuma gashi sai Allah ya ba mu alherin. To a takaicen takaicewa, kowa ya ga irin hukuncin da Court of Appeal ta yi akan zaɓen 'yan majalisun tarayya na jihar Kano. Muna da cikin ɓacin rai a baya saboda an karɓi wasu kujerunmu. To amma cikin ku Allah muka fawwala wa Allah, muka yadda Allah ne mai bayarwa kuma Allah ne mai karɓa a yayin da ya so, a san da ya so, kuma ba a sa shi ba wanda ya so, kuma ya sa shi kuma wanda ya so ya ce yaya ya kamata ya ba, kuma wanda yake shawara da shi idan zai yi, shi yake aikinsa yadda ya so a yayin da ya so. So da sai muka roƙe shi, muka shi to Allah ka ga Allah ce mu, Allah ka damu da haƙƙi. Kuma kullum muna addu'a aka zalunce mu, kuma shi Ubangiji dama haka yake, azzalimi na addu'a, wanda aka zalunta ma yana addu'a. To cikin ikon Allah, Ubangiji maɗaukakin sarki yake bawa wanda aka zalunta nasara. To sai ga shi Court of Appeal ɗin nan dukkaninsu ta dawo mana da kujeru
Cewa ke
ma muna sa ran waɗanda ma ba mu ne a kai ba, muna sa ran za mu yi nasara, ko dai a ba mu ko a ruguje zaɓensu. Akwai wasu ƙananan hukumomi aƙalla guda uku da muke sa ran wannan nasarar a kai, waɗanda insha Allah nan ba da jima ba za a yi hukunci a kai. Kuma abin jin daɗi shine kujerar Musa Ilyasu.
Dama nan nake so mu zo. An ce babu kujerar da kuka yi shagali da samun nasarar ta sama da kujerar Kura Madobi Garin Malam. Me yasa kuka fi ƙwallafa rai da kuma sa rai akan ta ne?
Saboda abu ɗaya zuwa biyu. Musa Ilyasu Kwankwaso, kowa ya sani duk a 'yan siyasa da suke jihar Kano, Musa Ilyasu Kwankwaso a cikin 'yan hamayya da suke, Musa shi ya fi kowa kusa da Kwankwaso. Amma sai Allah ya jarabci Musa da cin mutuncin Kwankwaso da dagewa da wulakantawa da kalamai marasa daɗi da kuma zaƙewa akan harkar adawa. Amma Kwankwaso bai tafi sai da duk abin da Musa yake yi albarkacin Kwankwaso yake ci da abin da aka yi. Amma me ya faru? Yadda jama'ar jihar Kano suka tsani kujerar Musa Ilyasu Kwankwaso, wallahi ko Gawuna ba su tsana akan yana neman gwamnan Kano haka ba, saboda tsakarkarsa kullum shi da Kwankwaso yake fitinarsa. Kwankwaso ya masa nisa su ai ba Kwankwaso ba, ai Musa a yadda yake sai dai ya haɗa shi ni da shi, kamata ya kwatanta kansa da ni.
Amma yanzu fa shi ake wa kirari da kwamandan APC.
Amma da wannan saboda haka wannan abin da yi Kuma kullum barka ji shine mai zuwa kullum jabbal kalam an gama, ai an yi, ice da shi ake mitin, in an yi mitin ma ice ana ga masa. To yanzu Musa, ba a yi mitin ɗin da kai ba ne cewa za a karɓe kujerar ka a karɓa? Ko kuma ka sani mutumin nan tun da yake bai taɓa kiran Allah ya yarda ba ko insha Allah wa kaza ko Allah ya kaza kaza, sai gashi wurin da aka karɓe ma kujerar ko ya shigo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu za ka ga wannan kalma mun fi kasanta, mu muka fara karɓar ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku yi koyi da shi ku haƙura idan ba ku yi nasara a kotun ɗaukaka ƙara ba da kuka yi a matakin jihar Kano.
To kamar mai koyi da shi a ina? Waye yau wa za a yi koyi da Musa? Za ka yi koyi? To da Musa za a yi koyi? Waye zai koyi da Musa? Mutumin da kullum ya zo bai san Allah ba, sai da aka yi rasa mulki sannan ya san Allah.
Kullum in ya zo in ya gama maganarsa da ya ƙarshe ta zai jabbala kalam, an yi an gama, mulki sai an bamu, an ƙwace an gama, haka zai ba ma ko Allah ba tuna. Sai ran da aka karɓa aikin Allah ran ya fara inna Allah wa inna ilaihi ana ina ai bari maga maka mu ɗaliban ilimi mu abin da muka biya a soro shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mane ta'arraf ila Allah fi shiddati ya arfa fi rakhai ya arfaka fi shiddati. Ka san Allah fi raka'i yayin da kake cikin faraga da jin daɗi, to san da ka shiga tsanani sai Allah ya tuna da kai. Saboda ɗan adam yana da wani abu guda biyu a wannan hadisin. Sanda ɗan adam yake cikin ni'ima da wahala kaga ya tuna Allah, amma yana shiga masifa ko matsa shi aka yana ɗan ciwon kai, wayyo Allah, da ya mance da Allah. To shi sa matsala ce ta'arrab ila Allah fi raka'i ya arfaka fi shiddati. To mu muna tuna Allah kullu ahyanin, a kowane lokaci, muna cikin jin daɗi, muna cikin rashin jin daɗi, kullum muna tuna Allah. Shi yasa Allah ya bamu. Kuma yanzu maganar zaɓen gwamna da kake yi, Allah zai bamu. Kuma mu abin da muka ɗauka wancan abin kaman wani istidraji Allah ya musu, ya fara ba su har yanzu shi ga wani shi mata wakilin gawunan ba ca iya haƙura ba, shi ba zai ƙara ba, ya taya Abba munna da komai. Amma da ya ƙarshe me ya faru? Wai daga jin wannan kotun tribunal ɗin, wai sai ca wai yawa tunda yanzu an samu wata dama ta gabar da za a zo a mulki jihar Kano, shikenan. A ina ka samu damar gabar da za ka zo ka mulki? Ta hanyar haramci ko su ba wannan ba ne. Su kullum ba za su yi minna akan alheri da halal ba, su dai burinsu su yi minna akan haram. To da yadda Allah da izinin Allah, Allah ba zai ba su wannan mulki ba. Sannan na biyun abin da nake so in yi bayani a tsakiyar zance na shine, mu ana yin wannan hukunci ƙoƙari muka rinka yin ayyuka a jihar Kano ko sauraron su ba. Shi yasa ga ayyuka nan bila adadin, su kuma kullum bin mu suke da bita da kulli suka sun daƙile. Yanzu ka duba gani, yanzu shekaran jiya mai girma gwamna ya yi afro, akwai yara 250 waɗanda mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya tura su karatu ƙasar waje, suka dawo, Ganduje ya ƙi biyan kuɗin bari a ba su certificate su tafi NYSC. Yanzu an biya miliyan 400 da wani abu, za su tafi, za su je a already ma yau ɗin nan juma'an nan za su tafi NYSC, an karɓo certificate ɗin. Aiki na yan fensho ga su nan, yanzu naira biliyan 6 aka saka za a ba mutum 6,000 pension ɗinsu a jihar Kano. Sannan wani abu nake son ɗora a satin nan, na je suna ta mana ƙage da shari, wannan titin da ya taho na Sharaɗa wanda hukumar Karma take aiki, kuɗin da suka ɗiba suka ce sun ba a gyare-gyaren titina suka yi suka ƙi cinye. Wai yanzu su suke bi suke mana shar, wai wannan titin ramuka, mace ta to da ciki ta abka shike ya samu matsala, wa yara an buge su an waye an tare. Ai ba mu muka yi aikin ba, ita hukuma mai girma shugaban hukumar Karma Hassan Dan Baffa ba shi wannan aikin ba. Su a gwamnatin su ce lokacin da suka cinye kuɗi, mai girma Abba Kabiru Yusuf ya ce sai sun dawo sun yi aikin. Dan kwangilar su ya zo ya yi yarya ɗaya sa birji da bakin mai, shine abin ya tashi.
Ina
Yanzu barin dire maka, yanzu haka abin da yake faruwa shine mai girma gwamna ya ce to akai dan kwangilan nan kotu. Yanzu haka yana kotu zai girbi abin da ya shuka. Sannan kuma haka ya sa shi mai shugaban hukumar Karma Nasir Dan Baffa ya ce bai kamata abin waƙa ba, ya rubuta a gwamna takarda aka. Yanzu mai girma gwamna shine ya ce ita Karma ta zo ta yi aikin, a saka a shidul ɗin wannan watan da za a zo a fara aikin. Shine ga an yi ramin an cike, yanzu an ɗago birji an zuba saboda mutane su daina shan wahala. Kuma kwanan nan za a zo a yi kwalta, amma sai a yi ta zagi ana cewa gwamnatin mu kaza, mun bar titi kaza, mun waye.
Ina magana da ake batun Gawuna is coming ya fara tasiri akan ku 'yan Kwankwasiya, duba da aya cewa gashi yau ka zo wannan fili ba tare da jar hula a kanka ba.
To shugaban ma tambaya, jar hula shine Kwankwasiya, wani logo ne na alama daga nesa wanda ya gani zai ce wancan ɗan Kwankwasiya ne. Amma ita Kwankwasiya a zuciya take, shine aiki tukuru da jajircewa akan gaskiya, shine Kwankwasiya. Ita jar hula logo ne ta alamar wanda bai san ka ba zai ce ga ɗan Kwankwasiya.
Yanzu ina
Amma ni yanzu duk wanda ya gana ya sani ɗan Kwankwasiya ni ne ma fa mataimakin shugaban watsa labarai na jihar Kano fa na NNPP Kwankwasiya Media, ko kuma in ce ma na ƙasa ga baki ɗaya fa. So da haka kuma ma ga misali yanzu sakataren gwamnati.
Yana sa jar hula ba sai lokaci lokaci ba. Yanzu mai girma Ibrahim Dogol, kwamishinan sufuri, kai ka isa ka gaya masa Kwankwasiya, duk wani wanda yake a Kwankwasiya shi ba uba ne a Kwankwasiya ba. Haka shi ma yawanci za a gan shi ba jar hula. So saboda haka mutane su gane cewa jar hula alama ce ta logo. Ko wurin gaya maka wani abu, mun je jana'izar matar Yusuf Bello dan mata, tsohon kwamishinan, sai ga mai girma in ba su da Aminu Wale, sai ya gani da fararen kaya da farar hula zita, sai muka gaisawa da shi. Sai wada ma suka ce ma Ali gyara wasa ne dan Kwankwasi amma ba sa jar hula. Sai ya ce, a me yasa ba ka sa jar hula? Sai na kaɗe shi na ce, baba, na ce ai wada ma su ne ya ce ba sai na sa jar hula ba, wani ko in sa ko ba in sa ba dan Kwankwasi ne. Sai ce to ai baka san wani abu dama, ai ba jar hula ce illa ba, zuciyar taku aƙidar ita ce illar. Na haka dan ko kasa ko baka sa ba, an dafa ma wannan dafin na aƙidar Kwankwasiya.
Amma a wannan karan 'yan Gawuna is coming sun fi ku wannan aƙidar, duba da har yanzu suna cike da ƙwarin gwiwa da kuma ikirarin Gawuna is coming, Gawuna is coming.
Wallahi sai na ji daɗi. To mu ma ga wani saƙo, Yahaya Bello is coming a shugabancin jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya. Shikenan wanwan.
Da me za ka rufe wannan hira ta mu ta yau?
To ina so in rufe da cewa al'ummar jihar Kano yadda suke ci gaba da addu'an nan, cikin ikon Allah addu'a ta faɗa, domin kowa ya ga zaman da aka yi na hiyaran ɗin sauraro a Court of Appeal. Kowa ya ga irin yadda lauyoyinmu suka dinga yi musu tambayoyi, tambaya wajen 66 aka yi musu, ba wadda suka iya amsawa. Saboda haka yanayi an ce wai Juma'a za ta tun daga Laraba ake ganta, yanayi ya nuna cewa lalle sun san ba su da nasara. Shi yasa ma yanzu a labaran da muke ji wai har sun fara wai kishin kishin wai shirin tafiya Supreme Court, saboda sun san wai anan ba su da nasara. To da yadda Allah, yadda kuka gane anan ba ku da nasara, a can ma Supreme Court din shi ma haka za ku dawo ba ku da nasara. Kuma mu da Allah muka dogara, ba mu dogara da kowa ba. Su ku sun ce sun dogara da Tinubu, sun dogara da Kashim, sun dogara da waye. Mu ba mu dogara da kowa ba, da Allah muka dogara. Allah ne ya bamu, kuma shi zai riƙa mana, kuma mun yadda da shi, kuma shi muke roƙo. Ba ma ba wani ɗan adam tasiri. Amma ku da kuka ba da tasiri ga ɗan adam, to ku je ɗan adam ya baku. Allah yana kallon ku. Allah ka hana su. Allah, yadda ka jarabci Gawuna da jin daɗin mulkin nan na sanya hau gwamnatin jihar Kano, ka jarabci Ganduje da jarabar son sai ya kafa wai ɗan baya kafa yaransa a Kano, ya kasa. Allah ka ɗanɗana masa ɗacin rashin kafa wannan mulkin nasa a jihar Kano.